Akwai wani munafuki mutumin Gusau. In nace munafiki mutumin Gusau, wane ne kenan? Eh? Mallan. Yanzu har mai kwano haka ce mallan. Wani gari mai kwano ya zama mallami. Tun ba ni ce zo ya faɗa mana malami da ya faɗi. To ana mallanci babu mallami. Mai kwano za ka cewa ba mallam ba. Mu a wurinmu mai kwano ba malami ba ne. Mai kwano irin Audu Jambiri ɗan iska ne kawai. Ma maganin malami in ana ƙida yan malami ba a sa mai kwano. Sai dai ana cike da 'yan iska. 'Yan iskan gari wannan sai a ce to da Audu Jambiri sai mai kwano. Sai ga munafikin Allah mai kwano. Sai ya zo ya yi huɗuba can masallaci nai. Ya ce kafin a yi muƙabalar, ya ce ko an yi muƙabalar ahalin sunna Allah ba zai ba su nasara ba. Haka mai kwano ya ce, don ka san ba malami ba ɗaya iska ne. Ya ce Allah ba zai ba da nasara ba, don me? Saboda ahalin sunna sun yi laifi jawo 'yan ɗariƙa. Don me za a jawo 'yan ɗariƙa a haɗa kai da su? To ka gani jama'a, mai kwano yanzu ra'ayin wa yake biya? A'a, ra'ayin wani malami da ake kira Dr. Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali. Shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Daga Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali nan ne sun ka samu wannan suna, ana kiransu 'yan madakhila. Kun fahimta? Ra'ayin Rabi'u yake biya. Wane ne Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali? Wani malami ne an kai can Madina. Ya yi karantar su a Jami'atul Islamiyya ɓangaren hadisi. To daga baya sai sun ka fito da wani ra'ayi, suna fito da wannan ra'ayin cewa ka cokan babu addini illa shugabanci. Wanda yake mu Shi'a mun ka san sun mai da addini ka cokan shugabanci. To sai sun ka aro daga wannan aƙida ta Shi'a. To haka dai sun ka dai ta talalabiya, ba waɗanda suke suka illa malaman musulunci. To ra'ayinsa ne mai kwano ke biya. Sai ga mai kwano yana sukan malaman Kano, don me za su haɗa kai da 'yan ɗariƙa? Ai 'yan ɗariƙa suna da laɓu. Da za a yi muƙabala sai ya ce ko an yi muƙabala Allah ba zai ba su nasara ba, tunda sun ka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Saboda su ahalis sunnan suna da kashi ga gindinsu, su ma 'yan ɗariƙa suna da kashi ga gindinsu, don haka Allah ba zai ba su nasara kan Abdul Jabbar ba. Sai an ka zo an kai, sai Allah ya ba da nasara ko bai ba su ba? Sai Allah ya ba da nasara, Allah ya kunyata mai kwano. Dama kullun cikin kunya, tun sanda an koro shi da Madina yayi takardun jabo. Ba na faɗa muku ba? Ya zo da takardun jabo Madina, an hakoro shi, an kai mai korar kare, ya koma Maka ya kama tukari. Ai ba karatu ya maka ba, na faɗa muku tukari yayi, in ƙarya ce zo ya ƙaryata. Tukari yayi Maka. Shi yasa kaga yau Najeriya bai da makiya kamar mutum uku. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, sannan da Dr. Mansur Sakkwato. Duk Najeriya yau bai da waɗanda ya ƙi kamar waɗannan uku. Ba yadda za a yi magana bai soki waɗannan uku ba. To mutane ba su san hikimar me wai tsakani ne da waɗannan ba. To ku bari in faɗa muku. Me ya haɗa mai kwano da Dr. Sani Rijiyar Lemu, da Dr. Bashir Ali, da Dr. Mansur? Professor Mansur. Kaga ya ma wuce dokta ko? Ya zan farfesa. Eh? Haushin da yake ji nasu, wanda yake kuma da shi zai mutuwa bai da mai yi mai magani. Shi a lokaci guda sun ka tai Madina tare da wayannan bayan Allah. Da sun ka zo, an ka karɓe su. Matsayin 'yan Najeriya almajirai sun zo su yi karatu, an ka karɓe su nan Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yau gobe, yau gobe ana bincikar takardu, sai an gano takardun da mai kwano ya zo da su takardun ƙarya ne, na jabo ne. Na faɗi ko? In ƙarya ni kai yana nan ya ƙaryata. Ya ce ƙarya ni kai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wata rantsuwa gaba ga wannan? Na rantse da ubangijin da ya shaya mai a wazu, ban taɓa jin wannan magana cewa takardun mai kwano na jabuna ba illa ga bakinsa shi mai kwano. Yadda nake gaya muku haka ya gaya min. Muna zaune nan gidana cikin falo. Ya ce mina zaman da nika fa ba karatu ba Jami'atul Islamiyya nika ba, an kore ni da daɗewa.
Amma ka bar wannan magana, kai ne mutum na biyu da daga tsohuwa ta don ban son ta jiya abu ya zama mata bakin ciki, shi yasa ni faɗa mata gaskiya. To yanzu kai ne mutum na biyu, nice Sa'idu wagga magana to ai ba ta kware bace balle in kama yawo da ita. Ai tun lokacin nan ban bayyana ta ba sai bara. Da ya nuna ɗan iska ne ko? Madalla. To ana na ana bincike sai an ga takardun Mai Kwano na jabu ne. Akwai wani munafiki tare da Mai Kwano shi ma ba da ne faɗi magana sai ya yi rubutu ga ya ce ƙarya Bello ya buka yi, ba haka nan ba ne. Wannan munafiki ne, duk su ne munafukai. Ina fatar kun fahimta. To da an ka gano takardun da jabu sai an hakore shi. Ai na faɗa muku matakai yanda ya bi ko har inda Bin Baz ya rubuto mai takarda zuwa ga Vice Chancellor. Ƙarshe ya buga mai Bin Baz ga abin da ya ce, a ku korai kha'in huwa kha'in. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka ma Mai Kwano korakkare da Jami'atul Islamiyya da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakur sun ci gaba da karatunsu. Da bakin ran nan Mai Kwano Allah ya ɗebe mai albarka ya tambaɗe, ita tambaɗan nan ce ke biye da shi har yanzu ga. Kuma insha Allah cikin tambaɗan nan zai mutuwa. Kun fahimta? To ana nan Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Mansur Sakkwato sun kace sun kayo karatu, sun ka samu shahada. Kowannensu ya samu shahada da Jami'atul Islamiyya cewa ya yi karatun digiri na farko kuma fannin hadisi. An ka ba shahada, sun yi ko ba su yi ba? Sun ka koma sun kai digiri na biyu, sun ka koma sun kai digiri na uku, yanzu kowannensu dokta ne. Mai Kwano yau ko takarda ta sanawiyya lafiyayya baya da. To sadda duk ya tuni wanga sai wani irin bakin ciki, kuma gashi da ma bai da imani. Inda yana da imani sai ya ɗauka wannan haka Allah ya ƙaddaro. To babu imani. To wannan bakin ciki ne inda duk ya tuno, to yaya zai yi dan succe Dr. Sani ai dan ikhwan ne, dan bid'a ne, Dr. Bashir Ali dan ikhwan ne, dan ikhwan jama'a bai munafiki ba. Kai da an munafiki fa. Ai ga dan ikhwan da munafiki. Kuma kai ka ɗauki yan ikhwan ba ahli sunna ba, kai dai. Da kai sai masu ra'ayi irin na karkatattu irin ka. Amma mu a wurin mu yan ikhwanul muslimuna musulmi ne kuma ahli sunna. Iyaka suna da nasu kurakurai, yan ikhwan ɗaya adda kurakurai, su yan salafiya ba su da. Yan salafiya suna da kurakurai ko ba su da? Suna da. Jama'a in ka cire annabawan Allah da mala'iku akwai wanda baya da kuskure. Yana cikin abin da ya bambanta mu ahli sunna da shi'a. Shi'a suna da itiqadin imamansu ma'asumai ne. Mu ko imamanmu da na farko har na ƙarshe in ka cire manzon Allah ba ma'asumi. Don haka duk wanda ba ma'asumi ba yana da kuskure. Haka in ka ce yan ikhwan suna da kurakurai, kai ma ai dan salafiya kana da kurakurai. Sannan kurakuran yan ikhwan ai bai yi girman kurakuran su Mai Kwano ba. Don su Mai Kwano addini annan suna rosawa. Don yau baya da abokan fada illa malaman addini, kuma malaman ahli sunna su ne yasa gaba. Sun hakawo ido saboda su sun san abin da ke cikin zuciya tai, bakin ciki ne a cikin zuciya tai. Kun taba jin Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Bashir Ali yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Mansur Sakkwato yayi magana game da shi? Sai sun ka yafe mai saboda sun san bakin ciki ne annan tare da shi. Yau kowannen su ya zan abin ƙwarai, ga Mai Kwano ce ya balakuce. Jama'a ya balakuce ko ya zan abin ƙwarai? To tun da baya da imani, maimakon ya ɗauka haka Allah ya ƙaddaro, to inda duk wannan abin Dr. Sani Rijiyar Lemu ai dan biɗa ne. Biɗa Sani Rijiyar Lemu wallahi ta yi sunnarka. Biɗa inda abinda Dr. Sani Rijiyar Lemu ke biɗa, to wallahi biɗa Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi sunnan Mai Kwano. Inda abinda Mai Kwano ke yi sunna ce, shi a sunna, to wallahi ga biɗar Rijiyar Lemu da sunna tai. Me ara da sunnan Mai Kwano? Sunnan munafiki. Ashararu ɗan iska. Ai Mai Kwano ɗan iska ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka ka gani. Tun bare da ni wanke shi kun koma jin Bello Yabo. Ah! Ɗan durin wayayi. Shi ya ɗauka Bello ya irin Mansur da an yi kaza an yi kaza, sai ya zo yana kira ga gwamnati. Gwamnatin wa? Ko gidanku baka da daraja balle gwamnati. Ko gidansu wallahi baya da daraja. Duk ƴan uwa ne ba su ɗauke shi mutumin kirki ba.
Ko gidansu ba kunce, ko gidanku baka daraja balle ka kira gwamnati ta ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Ko gidanku. Sannan kai da kai impersonation ka ɓata ma Najeriya suna, ƙasa 'yan Najeriya yanzu da bakin sannan an kama ɗan Najeriya takardun jabo. Don Allah ku kaddara duk 'yan Najeriya da za a koma ɗauka sai ana tsananta musu bincike ko ba a tsanantawa? Kai da ka ɓata ma Najeriya suna ba a kai gidan yari ba sai Bello Yabo, lahimmi ne da za a kai da gidan yari. Wai akai Bello Yabo gidan yari a ɗaure har ya mutu. Zo gani ka ɗaure tun da ni da kashe ubanka. Bello Yabo baya da mallami, ya ce ya karantar da Bukhari. Jama'a, na karantar da Bukhari ko ban karantar ba? To wa karanta sai Buhari. Nice ba haka na aka sukan mutum ba. Zowa za kai ka tai akwai kasusuwa na Bukharin, ka ɗauko ka saurara ka ce abu kaza da Bello ya bai ce ba haka yake ba, hadisi kaza da ya fassara ba haka yake, bayani da ya daga ai ita asuka. Ka fitar da jahilcin Bello Yabo, amma ba ka ce wai wa karantar da Bello Yabo ba. Nice to in baka sani ba, ni Malla Abubakar Gumi, gidan Abubakar Gumi ni karanci Sahih Bukhari.